Baba na ya rasu tun ina musulunci. Bayan ya sun ne sai Allah ya yarda da shiga Kiristiyaniti ne. Su gaskiya iyayena sun damu sosai, mamana musamman, mamana ta damu, yan uwana sun damu. Sun damu, nace gaskiya ba zan dawo ba. Kai, akwai ranar ma na ga mamana ce ko ta mutu ba zan dawo musulunci ba. Ni ga sun ce ko kin mutu ne ba zan dawo musulunci. Abin da mata faɗa kenan kawai, ita ko yau ta mutu burinta ya cika na dawo musulmi. Amma kuma a da ni ne nace zan mai ta Kirista. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Za mu so mu ji muna tare da wa.
Sunana Usman Ibrahim, asali na mutumin Katsina State ne, Fulani, a local government Danja. A da ana kira na evangelist, amma yanzu kuma ina amsa sunana, amma asali na dama asali sunana Usman ne, asali na Fulani ne kuma musulmi.
Asalinka da musulmi ne?
Eh, asali na da musulmi.
So, ya aka yi daga baya ka koma kuma daga Usman ka koma Evangelist Usman?
Eh, so ka san rayuwa ne. Farko dai ni na yi makaranta a garin Ɗanja ɗin a Katsina. Daga baya kuma karatu ya ƙara kai ni Katsina, Zaria, Kaduna kenan ba. So ina makarantar na lokacin Allah ya kaddara na tsinci kaina cikin addinin Kiristiyaniti. To wata ne aka samu na samu suna evangelist. In ka san mutum ya koma Kirista ko mutum ya dawo musulunci, sometimes akan dan canza mai suna, tambaye shi ko ka canza suna, wani suna kake so. So ni a can din na bar sunana, amma da ke aikin da na je kuma that means ina evangelism ne. To za ki haka evangelist mai yada bisharan addinin Kiristanci.
Bishara.
Ta ne na samu evangelist. Yes sir.
Wani irin karatu ka je Zaria har ya sanadiyar ka fita daga addinin ka na farko ka koma?
Eh, na yi makarantar allo, sannan kuma na yi islamiyya duka.
Daga makarantar allo?
Ne makarantar islamiyya kuma.
Sai a ce ta yaya wasu sai su zata ma karatun boko ka je har daga nan kuma ka fita daga addinin musulunci ka koma Kirista.
A ina, karatun allo ne gaskiya.
To ko za ka ba mu labari yadda abin ya faru?
Eh to, gaskiya a lokacin da na je ina makarantar allo din su muna haɗa da islamiyya da safe da rana muna makarantar abin da shafi Alkur'ani. Da yamma kuma ran 4 haka muna tafiya islamiyya. So a lokacin da dai kawai Allah ya har ya kai har na cike na cikin addinin Kiristiyaniti, kawai na kuma addinin Kiristiyaniti. So kuma ka san shi abun ba wai tilasta ba ne ko dole, ka san abun da ake tilasta su. Amma ni na kuma Kirista ina da girma na, ba wai an tilasta mini ko an san dole ba. Ka fita da san ba. Eh, so ni ne kawai ra'ayi na yasa kuma da girma na sun ce na kai da ba wanda zai ce mun wai kar kai. Dan daga Najeriya ta ba da damar cewa za ka yi addinin da kake so.
Haka.
So kuma da na je din gaskiya ba laifi, na dan samu wasu ganewa da rayuwar duniya da kuma game da addinai guda biyu na dan samu understanding akai.
To.
Ka jin da
Shigarka ya sa ka ƙara fahimtar kowane addini da wanda ka baro da kuma wanda ka shiga.
Daidai daidai gwargwado gaskiya mun fahimta.
Akwai wani abu da a lokacin ya ja hankalinka, tunda da hankalinka ko a nutsa kake, ya ja hankalinka ka ce bari ka shiga wani addini?
Eh to, abin da ya ja hankali na gaskiya akwai abubuwa za ka ci ba abubuwa abubuwa ne.
To me da me?
Kai aka ce abu ɗaya ne amma abubuwa.
Eh,
Su Kirista suna kiran kansu cewa su ne suna hanyar gaskiya. Ko? Musulmi suna kiran kansu me su ne hanyar gaskiya. So ni a lokacin kuma ni musulmi ne. So ai sai bari in je in san me ne hujjojin wayannan mutane da suna son su ce addinin musulunci ba addinin gaskiya ba ne, nasu ne gaskiya. Abin kuma wannan zaka iya kai ko a ina zaka iya yi. So abin da ya faru kenan, naji kuma na dan yi bakin ƙoƙari na dan san wani abu da akai.
Amma in ka faɗa haka ba za su ce ka je musu leƙen asiri ba ne ko kuma?
Ba leƙen asiri ba ne. Ai ka san shi leƙen asiri zaka je ne ka san, nace maka ai ba ka cewa na je ne dan in san meye ne addinin ke
To kana neman ina ce gaskiya.
Eh, kuma da na je din ta yadda na fahimta din kuma sai na yi understanding cewa eh, a lokacin na gane cewa akwai gaskiya a ciki. A lokacin har ma na zo na kai level da ina yaɗa addinin Kiristancin ma a duniya ma an san ina fitowa ina yaɗa addini, ina cewa a zo a karɓi addinin Kiristanci. Ina kiran musulmi, ina kira mai hoton dodo. Yau na san basa wannan ba za a kira shi leƙen asiri ba. Don ƙasar leƙen asiri za a ce an ɗauki nauyi na ne aka ce in je. To har can malaman da ne makaranta wurin su da sauran mutane ba wanda ya sani ai. Sai daga bayan an gani a social media ina wajen addinin Kiristanci. To kaga wannan ba za a kira shi leƙen asiri ba. Ka ji inda abun yake.
To, da ka shiga, ka ce akwai abubuwan da sun ja hankalinka. Bayan wannan dalili na neman kamar Hanyar gaskiya da kake ta ƙoƙarin yi a wancan lokacin, akwai wani mutum ko wata mu'amala ko wani ubangida ko aboki da shi ka gamsu da nagartar zama da kake da shi ko makamancinsa a lokacin ya ja ra'ayinka?
Ba wani aboki ko wani, ai in aboki ne ba zai ja ni ba. Ni a nawa understanding ba. Bari ka jiran kai da ni abin da shi ne abin da ni na so in yi da zuciya na. Ka san mutum zuciya yana tunani. Abin da ni na gani ina so in yi ta na kan shi, ba wai mutum ne da jin. Ka san aka ce aboki haka da ta kenan, ba wai na je neman gaskiya ba ne kuma ba wani ba, a kawai wani ne ya ja ni. Kaga na ya kai ta, kaga zan iya dawowa kenan wata. Amma ni na yi ne kawai don in san addini a cikin guda biyun nan. Ka gane san ba? Eh, ba wai wani ne ya ja ra'ayina ko wani abu ba. Ni ne kawai ra'ayina kai ni je mene Kiristanci.
Da ka shiga kowanne kuma ka je kololo ko ka fahimci abin da ka fahimta, yanzu ina ne kake ganin nan ne aman inda gaskiya take da amo?
Eh to, ka san ita gaskiya an ce za a ganta a jikinka ne. You understand ba? Wato shi addinin Musulunci addini ne da sai kana da zurfi kuma sai kana da ilimi akai za ka gane shi. Ka gane, ka yi understand? Haka shi kuma addinin Kiristanci shi ma daga baki ba za ka taɓa gane shi ba. Domin yanzu ka san komai za a yi shi a yi adalci. A lokacin da na bar Kiristanci zan da Musulunci, na faɗa na ce ni ban da bakin da zan ce zan zagi Kirista ko in ce zan batanci ga addinin Kiristanci, ban da wannan lokaci. Ce ni ban taɓa wannan abu. Ka gane? Yanzu kamar da zo kai magana ka ce wai leƙen asiri, har akwai wanda alama ya nuna cewa za a iya kiransu leƙen asiri. Ka san me? Ina cikin addinin Kiristanci, ina fita mai fara zagin Kiristan ɗin. Ko kuma Kirista ya zama musulmi, ya fita musulunci aka kuma Kirista ya fara zagin musulmi, har wanda zaka kira shi mai ɗan leƙen asiri. Yau da san ba, amma ni da ke na je neman gaskiya ne, kuma na je na san abin da Allah ya sa, kuma na san na gane da ɗan san abubuwa. So haka ni na fito ce ni ba zan iya in zage su ko in ci mutuncin su ba, babu wani. Yau da san ba, ban da lokacin da ce zan ci, amma zan ci mutuncin wannan. Addinin Kiristanci shi din ma da sun tunance maka da Musulunci, sai in kana da ilimi aka yi an maka bayani za ka gane. Ka fahimta da kyau ba? Domin yanzu ai akwai ayoyi a cikin Qur'ani, in ka karanta su, in ba ka samu wanda suna da sani akai, a naka tunani ba dai ka gane. Haka ma a cikin Bible ɗin ka je ka karanta wasu ayoyin, dole sai ka samu wanda zai maka ƙarin bayani a kansu. Ka gane? Domin yanzu kamar kai yanzu in ka je kana karanta Qur'ani, za ka kamar kana karanta jarida ne, ba san me ma'anar shi, ba san me ka karanta ba. To Bible ɗin ma in ka je kana karanta, za ka kamar kana karanta jarida ne. Yau na san ba kana karanta mene kamar jarida don sai an maka wani, sai an maka bayani za ka gane. To ka san ilimin yana karuwa, kana ƙara karantawa ne, kana buɗuwa, kana gane abubuwa. Haka ma Qur'ani shi ma yake. Yau na san ba. Kawai ɗan saɓanin da aka samu tsakanin Musulunci da Kiristanci, zan ce maka rashin fahimtar juna ne. Da ba fahimci juna da kyau ba, ka gane ba? Wani yana kallon wannan ɗan kaza, wani yana kallon wannan ɗan kaza. Amma ya bi diddigin asalin koyarwa na shi Annabi Isa, that means Jesus ɗin, wanda su Christians, ƴan uwan Christians suna kira cewa shine mai ceto ko kuma shine Allah. You understand ba? So in ka bi asalin koyarwan shi, ba za ka taɓa kalli Kirista a Musulunci ka ce wai addinin nan ta'addanci ne ko wani abu. Ba za ka taɓa, ka gane ba? Amma in ba ka san wannan sani ba, in ba ka san waye ne Jesus ɗin ba, kuma me ne ya zo koyar a lokacin da ya zo, me ne ya koyar da mutane su, you understand ba? So ba za ka taɓa ka fahimci komai ba, sai kawai ka fara zagin musulmi yan ta'adda ne, masu bautan dodo yan iska ne, yan tsafi ne, yan wuta ne, kaza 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 kaza. Ka yi wanda sani ba? So abun kawai ne abun da na san cewa sani ne, idan abun da aka ƙoƙari ka sani shine ka san menene Annabi Isa, Jesus ɗin ya koyar. Sannan in kana Musulunci, ka san menene Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zo ya koyar.
Haka.
Kagan ka san wannan, to babu wanda zai iya canza maka tunani ce maka wai ka je ka kashe Kirista ko kuma je kashe musulmi, kuma Kirista abokin faɗan ka ba ne, kuma musulmi abokin faɗan ka ba ne. You understand ba? A lokacin da ina Kiristanci, an dinga zagi na ai. Musulmi suna zagi na ai, arne kaza kaza. Ka gane? Da na bar Kiristanci kuma ya dawo Musulunci, Kiristan ɗin ma wasu dinga zagi kuma. Ka gane? Amma bari in ga kuna shi ba musulmi da na kuma Kirista, ina attacking Musulunci ne, ba ƙarya, ina zagin musulmi ƙoro-ƙoro, har a koran da nace ni Reverend a zaman ya fi mun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yau na san ba lokacin ake santi, ka gani? Amma bari ba ku misali, sun mu warware wani abu da kan gaskiyanka, rayuwanka shine zai nuna haske a cikin addininka. Yau na san ba a lokacin da ke zage zage nan, in yi magana kan wannan, in yi magana kan wannan, kowane musulmi ya tanka mashi. Ka gani? Amma fa musulmi ne lokacin su da na fita cikin su ne fa na fara wannan abu. Amma da na sake dawowa cikin musulmi, sai gashi ikon Allah, wa'annan mutanen da na bar su kisan din sun ni na faɗa kaina na ce ni fa ba zan taɓa in zagi Kirista ba, ba zan taɓa in ci mutunci su ba, sun mun halacci kuma na samu ilimi a cikin addinin Kiristanci, ba zan iya zage su ba. Kaza amma a haka a cikin su din akwai wanda suna zagi na, kai masu zagi na sun fi yawa ma.
Kai ka gane me ka gane me Abin da ka magana shine muna magana kan cewa a warware gaskiya, rayuwarka shine zai bayyana gaskiyan a ciki.
No.
Ka gane? A matsayinka na Kirista yanzu, matsayinka da Yesu Almasihu ya koyar cewa ka kaunaci maƙiyinka ma. Yanzu san ba Yesu ya koyar da zaman lafiya ne ai, ka kaunaci maƙiyinka. Ka fahimtar kyau ba? To yau mutum ya zo cikin ka, ya zo ya bar da mu da ina cikin ku ba ku zage ni ba, bayan na fita kuma kun fara zage ni. Kaga wannan ba hali ba koyar sunan Annabi Isa ba.
Kuma da kake zagin wasu kana tare da su ba su hana ka ba?
Lokacin ina zagi, ina takin musulmi, ina magana, ina debate da musulmi, ina magana iri iri, babu kisan da ke hana ni.
Ba wanda ya taba ce ma a'a, wannan addinin Kiristanci bai koyar da haka ba.
Babu. Babu, ba ƙarya, ba wai sharri ko na ba. Ka gane? Ba wai ina so in a'a, magana gaskiya ɗaya ne. Ka gane ba? Amma a lokacin da na zo na koma musulunci, sai kuma ina amma musulunci ma yanzu din ba ma ƙarya ba, babu ba wanda ya ce mu Usman idan ka zo ka ce wai ba za ka zaɓi Kirista ba, babu. A cikin musulunci akwai wanda ya same ni face to face a wannan tuban da na yi, ya gaya mun, ya ce mun ga ka ce kai ba za ka zaɓi Kirista ba, kaza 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 kaza, gaskiya mun nuna magana duka bar shi ko mutanen nan kaza kaza. An ce mashi kanji musulmi ne shi, yana gaya mun wai that means magana da ne a social media cewa ba zan taɓa Kiristan ba, wai a canza shi.
Malami ne ko kawai mabiyi ne?
No, mabiyi ne shi gaskiya. Ba, no, I don't ban ce kuma wai malami ko na kawai shi dai ya ga wanda kawai kuma ba lalle ba zan dole cin kashi ba, amma kawai mun haɗu ne ya faɗa mun wannan magana yana san kuma san shi musulmi ne.
Kuma shi me yasa to da ba zai zaga ba sai dai ya saka kai ka zaga?
Ni yana ga cewa wai na faɗa wai in canza ra'ayi. Na ce mashi kaji, ban shiga musulunci domin mutum ba ko don wani abu, a'a, na shiga don abin da na fahimta. Ka gani? Don ga idan zuciya na bani sai ka ba kai ba lokaci da ga wai in sa ra'ayi na bani abu kace zaka ne ba ƙarya ne, ba zan yi ba. Ka gane? Son ka gane kai dai ba. To duka abubuwan nan gaba ɗaya a lokacin da na gane, sai Kirista suna cewa wai musulmi sun bani kuɗi ne, an bani dubu, wasu sun ce an bani 500,000, wasu sun ce an bani miliyan 5, wasu sun ce an bani 250,000. Yau na san ma gane suna ta magana. To abin da ya shi yanzu, shin idan har musulmi sun bani kuɗi ne na dawo Kiristanti ko so su ma lokacin da nake a cikin Kiristanti na bar musulunci, sai a ce kenan su ma sun bani kuɗi na kuma ciki. Ka fahimta kyau? Su ma sun bani kuɗi na kuma ciki koya ta fahimta ba? An ce wai an ban kuɗi, suna ta magana, yana gina social media. Kan social media wasifan abu ne, wurin da ana sace mu ce wannan sai an bani kuɗi. Kai, a ran da na karɓi musulunci muna tare da Malam Haruna Baban Chinedu da Alam Ashaka Kaduna, a ɗaki muna zaune. Rana nan na kai ƙarfe 2n dare ban yi bacci ba.
Me yasa?
Don kiran mutane, kira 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 kira, abun ya taɓa mutane. Shin yaya Usman yanzu zan musulmi ta zan da musulunci, me ya faru? Kai, akwai wanda ya faɗa ce, Usman, na rantsi da Allah, shi yana rantsi da Allah, wai abu biyu ne yasa na kuma musulunci.
Me da
Ko dai an mun asiri, an mun magani, ba hai suna nake ba, ko kuma an bani kuɗi ne kawai. Amma ban da haka babu abin da zan kuma musulunci.
Kuma ba a baka kuɗin ba, ba a yi ma magani ba?
Ai bari in ga maka malam, idan za a bani kuɗi, na ce maka ba, duk wanda ka ga ya sayar da imanin shi to mahaukaci ne. Da wanda ya sayar da imanin da wanda ya sayar imanin shi, dukan su ba su da hankali. Ni yanzu in ka bani kuɗi na karɓi musulunci, ran da kuɗi sun ƙare zan iya cewa na barka kuma inda nake. Ran da ka bani kuɗi na bar musulunci na kuma kiristanci, idan kuɗi sun ƙare zan iya dawowa. Ka gane? Amma wanda aka ce fahimta da understanding da ganewa yasa ka shiga wuri, babu wanda zai iya canza maka ra'ayi, zai wahala. Sai dai kawai alaƙa da cewa kawai zaka ka kamar ni ban taɓa tsammanin zan da musulunci ba bisa ga yadda na riƙe kiristanci ma. Ni ne wanda na ce fa na hana kiran sallah a Najeriya, arewacin Najeriya. Ni na faɗa wannan magana.
Ma lokaci guda menene ya canza ma ra'ayi ka dawo duk wannan abubuwan?
Abin da canza ra'ayi ba wai wani abu ne da za mu ce ikon Allah. Number one kenan. Ka san an ce wai mutum yana tunanin shi, Allah yana nashi.
Allah. Haka.
You understand ba? A lokacin mun yi magana da su Adam Ashaka da Babanci, don kasan su masu da'awar musulunci ne, kuma lokacin ina da'awar kiristanci.
Kai na Kirista.
So na buƙaci farko da daga suna ta challenge ce a zo a debate, a zo a debate, sun ce ka bari tanka musu. Sun ni za mu debate din da su. Ka fahimta ba? To kafin debate din ma akwai lokacin da ya kai muka yi da su cewa za mu haɗa Bauchi ziyara, ba wajen za mu yi ziyara ne zumunci a Bauchi, a wani studio a Bauchi. Kana ji? Da muka wannan magana da su, sai na ce to ni a matsayin na Kirista yanzu gaskiya zan so a ce su yi posting, ni ma in yi posting, mabiyan mu su san cewa me za mu haɗu da su. Because idan na tafi haka na asirri muka je muka kuma wani abu ya faru, za a yi ni munafiki ne. Kai za ce ina cin amana Kiristanci, kun kuma gani kai ina zan ci su kuma suna su biyu na su ba suna wurin yau na san ba. So lokacin sai ce gaskiya ai posting. Da aka posting sai mutane an dinga kira na iri iri, different different wurare, in Kiristan Kiristan, yan uwana da abokan aikin bishara suna cewa kai kada in je wurin nan, kaza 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 kaza. Na ce musu ni ba wai, na ce Adam Ashaka bai posting cewa na kuma musulunci ba, ko ni ma ban posting cewa na kuma musulunci ba, ko za mu haɗu ne mu yi tauna, ba wani ziyara ma zumunci muke.
To me yasa ba sa so ka je?
I don't think gaskiya. I don't know, ban san mene, I don't know, ban san me yasa ba sa so. Amma wasu nuna cewa dai idan ka haɗu da su din Za su iya, in ba ka san Bible, za su confuse na ka karɓa ka bar Christianity. So amma ni abin da na believe shi lokacin nan, ina Kirista, kana jiran kai ne Yesu Almasihu, Jesus ya faɗa ce wanda ke jikin ku ya fi wanda ke cikin duniya iko. Sannan Jesus kun ya ce idan zaka je wuri, kada ka damu da abin da zaka faɗa. Idan ka je wurin, Holy Spirit zai taimake ka. That means Allah ya taimake ka, bashi Allah ya taimake ka. Ka gane? To for what reason ko he a ce mutum kaman Adam Asha ko wancan mutane da an haihuwar su aka haihuwan ka kai sai ji tsoron su? Me ne me a wani dalili? For what reason?
Tunda su suna kan gaskiya, su kai ma kana kan
Eh, to buje mu ba. So a lokacin sai gaskiya mu ka san in ana gama magana abu ƙarshe duk abun yayi yawa, kira kira, sai na soke ni to a na soke ziyara don kowa kawo ra'ayin shi. Wani sun ce in naje za a ruɗe ne, za a mun kaza kaza, sun ce to a bar shi haka. Ka gane? Da mun bar wannan, sai mun sake ci gaba da su a waya, tattaunawa kan debate din, ni da su muna yi da baban shi, har ya kai ma mun yi wa da Sheikh Abubakar Gumi da Ta'amar Gumi, sun haɗa da shi, shi ma mun yi magana akan wannan addini din. Kuma ba su cin mutunci na ko su nuna mun kiyayya ba. Mun yi magana fahimta da su, hujja hujja. So a ƙarshe dai in kawo ƙarshen abu shine number one, abin da sa na barke san da kuma musulunci zai ce maka ikon Allah. Number two kuma hujja ɗaya ne, shine maganan cewa Yesu Allah ne, Jesus is God. Amma da suka faɗa kenan, in kawo musu inda Yesu kira kanshi Allah. Su kuma ka san cewa ne kan duk ba laifi dai kan na san abin da na sani a cikin Christianity, tunda har na kai matsayi na ina evangelism, ina fitan je wurare ƙauyaku, rigage, ina a cikin garuruwa, in shiga cikin church, ana bani program a cikin church. Kuma ka san in ba ka kai ba ko ake ba shi program a church ba ne. Ana bani program a church, a gaice ni gari guda, in je wani garin in shiga bani in hau in yi wa'azi, a invite na kamar matsayin bako, in ji zan yi wasu wa'azi. So haka ka fahimta hakan ba ai ba za ba jahili wani ba, sai wanda ya dan san wani abu game da addinin Kiristanci. So mun yi bincike, mun yi, mun yi, mun yi, mun yi. Ai ma kuran zance masu, shin ina ne inda Annabi Muhammadu ya sallah a cikin Kur'ani inda aka ce a kawo ayo a yi sallah sau 5 a rana? Har na fusu ce in har sun bani zan da musulunci. Na ce musulmin duniya gaba ɗaya yana tambayar ku dole sai bani wannan amsa. Ka gane wasa? To duka magana su kuma sun bakin ƙoƙarin su don su gan cewa sun bani gamsasshen amsa, kuma ni na understanding. Amma duk particularly babban abu shine magana Yesu Allah ne. Shine babban abun da ya sa kuma na gane kai Yesu ba Allah ba ne ba.
Wato bayan duk da ka samu experience, wato ka samu ilimi daga kowane addini, ka fahimci cewa Allah guda ɗaya ne.
Eh, yes.
Amma su addinin Kiristaniti, har a littafi mai tsarki na Bible, a wannan kalmar ta Allah, Yesu Allah ce, tana ciki ko kuma a'a, revival revision ɗinsa da ake rubuta haka har aka samar da wannan? Amma iya fahimtar ka, shi Yesu ya kira kansa Allah ko bai kira ba?
To ka san an ce duk abin da za ka yi, ka yi shi da hujja, ba da zagi ba da cin mutunci ba. Gaskiya lamari ba wai challenging ba ne, amma babu inda ya ce wai ni Allah ne ya bauta mu. You understand ba? Ni ne ni Allah ne ya bauta mu, babu. Abin da ya faɗa cewa ya faɗa abubuwa, Yesu ya faɗa abubuwa, ya ce ni da wani da ubana ɗaya muke. Sannan ce wanda ya aiko ni shi ba da iko. Yesu aiko shi akai. To waye ne ya aiko shi? Allah baya aikin Allah ai. Ba wai yana challenge kisa ka san yanzu muna rayuwar da in kai za ce ka ni ba taɓa ni ba na challenge kisa kuma ba a buɗe gaskiya ƙuru-ƙuru. You understand ba? Yesu Almasihu ya ce ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne rai. Sai ce mai ba mai zuwa wurin uba sai ta wurin na. To waye ne uban? Kaga duk bala'i dukan akwai different tsakanin Jesus da Allah. Kamar da cewa wasu sun ce ai Yesu Almasihu shine kai bai zunubi ba, Yesu Almasihu mai tsarki ne. Ai mun san Yesu Almasihu mai tsarki ne, mun sani. Ko akwai wani Yesu mai tsarki ne, ko sani Annabi Isa mai tsarki ne, ko sani. Yanzu ba, amma ba zai taɓa zama Allah ba. Domin ai a cikin tafi mai tsarki din ma akwai inda aka tambaye Yesu, Yesu ce Allah Ibrahim, kakanninku Ibrahim shine Allah na muke bi. Allah mu ɗaya ne, ni da ku duka Allah mu ɗaya. Sannan a cikin tafin Ishaya aka ce Allah ba a ganin shi, Allah ba mutum ba ne. To in kawai da kuma za a ce maka ai Allah ne ya horo ruhin shi, Yesu Masihu ya zo ta jiki ne ba ta jikin mutum ba. Okay, amma da kafin abin da aka duba ba, kafin Yesu din ya zo, ya aka yi zo cikin Maryamu? Sai aka tura mala'ika je Maryamu albishir da wani yaro a cikin Bible din ma, a cikin Luka, cewa za ki haifi wani yaro za su sami suna Emmanuel. Kamar da cewa har gani waye ne ba mala'ika umarnin? Kaga that means Allah kenan, Allah mai iko duka. Abin da ke ba to a wanda a ta Bible akwai wani ɓangaren zaka ga Jesus din ya zama dan Allah.
Ka fahimta da kyau ba? To wani ɓangaren kuma za ga in mutum ya dan sa maka ilimin shi, ce maka ai tun inda ya kawo kamantin kutankucin nuna cewa Yesu Allah ne ma a cikin Bible, babban number one din wanda za a kowane Kirista a duniya wanda ya san Bible, babu inda zai fara kama wannan sai wannan aya, shine Yahaya na ɗaya, John chapter 1 verse 1 to 3. Tun fil azal akwai kalma, kalmar nan kuwa tare da Allah yake, kalmar nan kuwa Allah ne. Dukan abubuwa sun kasance ta gare shi ne, ba kuma abun da ya kasance na abubuwan da suka kasance sai ta game da shi. Ka gane? To inda ka kai wanda aka ce tun fil azal akwai kalma, kalmar nan kuwa tare da Allah yake. Kaza ka yi da kyau, me ne wannan tare da Allah yake? Ai Hausa ne aka ce tun fil, ai ba shi tun fil azal akwai Allah ba, a'a, an ce tun fil azal akwai kalma, sai aka ce me? Kalmar nan tare da Allah yake. Ka ganin wurin an ce kalma, kalma ai kalma is different da Allah. Ko ga ne Allah waye ne kalma? Allah. To aka ce tana tare da Allah. Sannan duka mutane, ko kai yanzu ai da kai ma kana tare da Allah. Duka mutane mun tare da Allah.
Haka.
Yau na san ba, domin an dukan kalmar Allah ne, maganar Allah ne. Ai da Allah bai so da ba zai yi ba. Yau san ba? To aka ce kalmar nan tare da Allah, sai aka ce dukan abubuwa sun kasance ta gare shi. Kaga ta waye? To mun yarda cewa eh, ta gare shi ne, amma ta gare shi, kaga ta gare shi ai bai zama cewa shi ne ba ne, a'a, an bayar ta wurin shi ne. Ka gane? Yau da sama gani kamar da Allah ya koyar Annabi Musa, Allah ya koyar Annabi Ibrahim, Allah ya koyar Annabi Dauda, Annabi Suleiman, wa ya koyar su? Ba Allah ba?
Shi ne.
Wani aka ce ai Yesu, wani ce Yesu Almasihu yayi al'ajabi da ba wanda ya yi shi a duniya. Yesu Almasihu ya warkar da guragu, ba wanda ya yi. Yesu Almasihu ya tashi mutacci, ba wanda ya yi. Ya warkar da makafin, ce okay, eh, it's true, gaskiya Jesus, Yesu Annabi, Yesu Almasihu yayi wannan, amma shi ma abin da Annabi Musa ya yi, Yesu Almasihu bai yi shi ba. Domin Annabi Musa ya riƙe sanda haka ta zama maciji. Ya bugi ruwa, ruwan ya tsage, kafin ya buɗe. Kagan ashe abin da aka ga Yesu bai, Annabi Isa bai wannan ba, Jesus bai wannan ba. Kagan da kewa. So kowane annabi akwai abin da irin mu'jizan Da Allah ya bashi, kuma shi ne yake.
Mu'jiza da Allah ya ajiye masa.
Kaga da yau ranka dai. So mu muna so mutane kar ka dinga wai ka fara zagi, a'a, ana magana da ilimi ne a gane da juna. Ka gane? Ka gane wanda ya san wannan ilimi, wanda ya san wannan zai ce maka a'a, zai wahala ka gan shi yana zagin Kirista ko yana zagin musulmi. Ka gane? Zai is not zai wuya, sai dai mai son zuciya zai wahala.
Ko musulmi ko kirista, duk wanda ka ji ya zagi wani, to fa addinin bai ma fahimci gama fahimta.
Bai fahimci addini ba gaba ɗaya. Kuma ka san is different ma da wanda ya san addini ɗaya da wanda ya san addini guda biyu. Ka gane da kyau ba? Domin yanzu san cewa ni ba zan ce maka ne malami ba, amma duk lalacewa na, in dai aka ce kai kari addinin musulunci ne kaɗai ka sani, ba ka san wani addini ba, to ni ina ganin zan iya in na sa son zuciya zan iya in confuse naka. Ka gane? Ka don me yasa? Na san addinin musulunci kuma na san kiristanci. Ka gane son ba? To yana da kyau, ilimi yana da kyau. Kana dinga barin mutane kawai suna yanzu kamar Adam Ashaka, Adam Ashaka ba da baban shi makamin su Allah ne ke taimakon su, amma akwai littafi mai tsarki, Bible din da kana domin inda ba su amfani da Bible, babu yanda za a Kirista ya ce ya gaskata cewa wai Kiristanci ba gaskiya ba ne da musulunci ƙarya ne.
Saboda ilimin comparative da suke da shi kenan.
Shine domin yanzu Kirista, bari in ga maka wani likita baka sani ba, yawanci Kiristan da ka sani wallahi ba san ma waye Annabi Muhammadu ba, ba san history shi ba, ba su san ma Qur'ani ba.
To misali, littafi mai tsarki na Bible bai ce komai akan zuwan ma'aiki ko kuma addini?
Ya ce ai, bari mana, ya ce ba, amma ba kowa ake, bari ga ku likita, ba kowa ne ke da irin wannan ganewan ba ai.
Ko ba a bari a karanta irin nan gurin sosai, ko kuma ana yi ba a fahimta?
Ba wanda ke hanawa.
To.
Ka gane? Bari ga maka abu, shin ka ga kamar musulunci ana tilasta yara su yi makarantar allo, dole su je su yi islamiyya su koyi tun suna ƙanana. Kamar ka kiristanci, gaskiya ba wai na faɗi abin da ba ce bai kyau fa, amma gaskiya ba a tilasta irin a ce dole ne sai an yi wani abu. Ka gane ba? So kuma inda Yesu din, inda Annabi Isa ya magana zuwan Annabi Muhammad a cikin littafin Yahaya ne.
To ina ne gurin?
A cikin Yahaya sura 14 daga aya 17 ne ko nawa ne, ya ce bayan na tafi zan turo da mai taimako da wani, idan ya zo zai koyar da ku a game da ni da kuma gaskiya. To shin bari mu duba mu gani, ai bai ce Annabi Muhammadu ba, ko bai ce Annabi Muhammadu ba? Ka gane? To shi sa kisan ba su gane haka ba. Ka gane? Sai ki ba is different a ce ka san can wurin, ka san nan wurin, yana da bambanci daɗi. Da yanzu ka kisan shi bai san waye abun da ke kisa ce maka ai Holy Spirit ne Allah Annabi Yesu Masihi ya aiko. Duk wani kisa ce Holy Spirit ne, bai san ce Annabi Muhammadu ba ne ba. Amma me zaka yi? Sai kai mishi yanda zai gane yanda Yesu, Jesus din ya faɗa. Haka wani in ka tambaye ni, to ai da Yesu ce zai aiko da mai taimako, ya ce kuma hey, amma ya faɗa ce in yazo zai koyar da ku game da ni ko? To shin da Annabi Muhammad ya zo ya kawo Alkur'ani, ya zagi Annabi Isa?
Ba Annabi Isa ya yi mu'jizai ba? An bashi kalmar Allah, an mushi, an bashi iko a cikin fifiko a cikin annabawa. To ka gani, ai Kirista bai san da wannan a cikin Qur'ani ba. Ka gane? To amma gani ya sani. To ka gani, zan iya gane abin da shi Kiristan ba zai gane akan da wannan ba. Don Bible ya faɗa, to ga inda aka samu abin nan. Da Annabi Muhammad ya zo, sai ya ce, ya faɗa hadisi ce tadara kuma rugumuma, ku kawo da bakin ciki, wal humuma, da bacin rai, bi sadaqati, da yin sadaka, ya shi da tare da kuma Allah zai yaye muku bakin cikin ku. Ina zan fahimta da kyau, ka gane ba? Kaga wannan abu ne mai kyau ai. Waye ne kawo hadisin? Manzon Allah ne. Yace salasu, abubuwa uku, man kunna fihi, wanda ya kasance ɗaya daga cikin su, wa huwa munafiqu, shi munafiki ne, wa in sama, ko da ya azumi, wa sallah, ya sallah, wa haji haji, wa atamara, ya umara, wa qala inni muslim, kuma ya ce ni musulmi ne. Me ne abu guda uku? Iza haddasa kazaba, idan zai magana ƙarya, wa iza wa'ada kalafa, idan ya alƙawari saba, wa iza tu'minu kana, aka amince mashi ya ci amana.
Ci amana.
Kaga guda uku kenan ba? Sai kuma sake cewa Allahu bi man ahsana ilaiha, zuciya tana son mai kyautata mata, wal bugudi man asaha ilaiha, tana kuma kin wanda yake munana mata. Kaga duk wani magana waye? Magana Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai kada ka duba, to me mu duba, me ne ci Jesus din ya faɗa wurin ya koyi da mabiyan shi? Ai ya koyi da zaman lafiya, ya koyi da ƙauna. To da Annabi Muhammad ya zo, shi ma me ya koyar? Abin da Jesus din ya faɗa shine Annabi Muhammad shi ma ya continue ya dora akai. Ka gane? To amma wanda bai da ilimin addinin musulunci, wanda bai san komai a musulunci ba, it's not easy gane hakan. Kaga kamar mu yanzu musulmai da yawa haka, kai kila ka san Bible, ka za ka san wani abu akan Bible, amma su Christian ba sa ma wani focus wasu bincike wani musulunci ko ba sa wannan. Su kawai suka riƙe shi ne kawai a shiga cikin church, pastor yi wa'azi, a gama wanda ake yi program, kuma a koma gida. Abin da riƙe kenan. Amma ban ce wai ba suna karanta fa, amma yawanci abin da wasu ke kenan. Ka gane? To kaga wanda bai iya, amma ka kai yanzu maybe za ka karanta Qur'ani, za ka karanta Bible, kuma kana musulunci the same. To kaga kai za ka gane abin da shi Christian ɗin bai gane ba, don bai san komai a addini ka ba. Amma kai ba ka san wasu abubuwa a cikin addinin shi. To kaga in ka je mushi za ka san yadda za ka ja hankalin shi gane. Ka gane? Sai yanzu yawanci Kiristanti ana amfani da Holy Spirit, a ce Holy Spirit, ruhu mai tsarki. Ka gane? Yesu shi zai aiko da mai taimako. To in ka ga cewa Holy Spirit ne ya dawo, to kai ka taɓa ganin Holy Spirit ne? Eh, ina son mu gaskiya. Ka ga ba na cewa ya taɓa ganin Holy Spirit. Za shi Holy Spirit din yana maka magana ne a zuciya, yana ga maka abubuwa masu kyau. To yanzu kai, kowane mutum a duniya yana da lamiri guda biyu a zuciyar shi. Akwai mai kyau, akwai mara kyau.
Haka.
Kuma wannan ba iya kisa ba ne, musulmi da kowa akwai yana da shi. Ka gane ba? Musulmi na da shi, kirista na da shi, ɓarawo na da shi, ɗan ta'adda na da shi, ɗan fashi na da shi, ko wani ɗan kidnapping na da shi, ko ma waye, ka kana tunani biyu a zuciyarka. Ƙarya kake, baka tunani biyu, tunanin ka ɗaya ne, ƙarya kake, don akwai mai kyau kuma mara kyau.
Haka.
You understand ba? So kaga me ne mai kyau din shine ni ne isa mai kyau ne shine Holy Spirit, don shine zai kar ka abu mara kyau. You understand ba? So kaga kiristan da bai san wannan abun a gaban da Qur'ani, bai san komai ba, bai san hadisi ba, zai ce maka a ina Holy Spirit ne.
Tunda Qur'ani ya faɗi, ya ba da labarin Annabi Isa. To shi kuma kaga kamar yadda ka faɗa a Bible ma Ya ba da labarin Annabi.
Shi ma ba da labarin Annabi Muhammad.
To idan haka ne, kamar yadda ka faɗa, mabiya daga ɓangarori duk da suke jifan juna da kalamai, musamman wanda suke wannan, kamar yadda ka ce wasu suna zagin ka, akwai rashin fahimtar duk addinan da mutum yake ciki in zai je zagi wani.
Eh, akwai babbar rashin fahimta ai, ba ƙaramin rashin fahimta ba. Rashin fahimta shine ba wani ce maka wanda kaga yana kamar musulmin da kaga shi zai ce zan kashe Kirista, ko Kiristan dan iska ne, Kirista kaza. To Annabi Muhammadu me ne kira Kirista din? Yace musu ahalil kitabi. Yace a cikin Alkur'ani sura 5, in ba manta ayat sura 5 dai, suratul Maida, yace mun saukar da Attaura da Linjila, akwai shiriya da haske a ciki. To haka Annabi Muhammadu me ya shaidi littafi mai tsarki. Shi kuma Annabi Isa ce me zai aiko da mai taimako, ya ce wani zai zo, in ya zo din shi ma zai koyar da ku game da ni. To shi kenan, yi da shi Annabi Muhammad da ya zo cewa yayi kar wanda ya karanta Bible ba mai dara shi ba, ta'addanci ne, a kashe Kiristan, a kashe kaza. Har za mu ce me Yesu Almasihu ya faɗi gaskiya, kuma wanda ya faɗa ɗin nan ba wannan ba ne, don wancan ce in ya zo zai koyar da mu ga mu da. To in ka bi history Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ka bi history shi, zaka nuna maka cewa shi ya zo da ƙauna, yana jan mutane da zaman lafiya zuwa cikin musulunci da kaza, har an jefe shi ai ya hijira daga Makka zuwa Madina.
Sosai.
Kafin ya hijira daga Makka zuwa Madina nan, akwai wanda sun bashi abubuwa, ai sai aka samu shi me Aminullahi ne kuma yanzu an bashi ajijiya aji masu wanda sun bashi ajiyan abubuwa da ya tafiya ai ya bi kowanne ya bashi ajiyan shi, don da yana ajiya abubuwa ya bashi abubuwa duka, ya tafi da kowa lafiya. Ka gane ba? To haka yake duba shin
Tun kafin ya fara kira ga musulunci an shaide shi mutum ne mai gaskiya da amana.
Yawwa, madalla, masha Allah. To haka yanzu a matsayinka na musulmi, idan kana son a ga hasken nan a jikinka, da za ka koyi da Annabi Muhammad. To Annabi Muhammad ya koyi ta'addanci?
Haka bai ta'addanci ba, kuma ba to sai a to bari mu kuma barin da ora wani shine Jesus. Fannin littafi mai tsarki, shin akwai inda Yesu Almasihu ya ce ka je ka kashe wani? Yesu Almasihu ya ce idan aka mare ka anan ko ya kamare ka a kuma nan, wai sai ka juya ɗayan ma a ƙara marin ka. In ɗan uwanka ya tambaye ka mayafi, ka bashi har da riganka. In ɗan uwanka ya tambaye ka bashi, kar ka hana shi. To anan wurin ma faɗa ce in ɗan uwanka ka kama ɗan uwanka da yunwa, maƙocinka ka taimake su. Kuma Yesu, let me tell you, Yesu ce ba ka ƙaunaci maƙocinka, neighbor. Ka gane, ka ƙaunaci maƙocinka. To anan wurin ma ya faɗa. So hakan sun ji abu ne, amma bambanci shine different. Matsalar da aka samu shine wani shi ya riƙe addini shine kawai ɗaya, bai san kuma yake da wancan ba. Kamar ne yanzu abin da na gane kanka ne, wanda ya bar addinin Musulunci yana kiran kanshi evangelist ko pastor, sai ya kuma Kiristanci, sai ya fara zagin Musulmi, yana attacking Musulunci. Ka suna babu yanda za a yi karko. Sannan kuma ba zai iya ba yana bayyana hasken addinin shi bane, a'a, yana nuna cewa okay, addinin da ka shiga yan ta'adda ne, suna koyar shi wannan addini ya koyar. Haka wanda ya bar Kiristiyanti ya kuma Musulunci, ya zo yana zagin Kiristan kuma, to za a ce ai yau ya da kake cikin Kiristanti baya wannan halin, a ina koya? A Musulunci. Kamar da ba, amma wanda ka gan shi ya san me yake, wanda ya ba addinin ga bai zagi wannan addini, yana ƙauna ka nuna ai in ka kuma Musulunci zaka ɗauki halayen Musulunci ka dinga fita da su zuwa waje a gani. In ka kuma Kiristanti zaka ɗauki halin Kiristan. Maganar gaskiya ka yin ga maka, ka san Allah Kiristan, kana ganin Kiristan, na rantse maka da Allah, Kiristan ba su da damuwa. Wa'inda suke bin Yesu Almasihu na gaskiya, wallahi ba su da matsala. Bari ba ku misali, ai kai ba yaro bane. Idan ka duba a da zamani ne kawai canza. A da kakanninmu ana zama da Kiristan da Musulmi lafiya lau. Musulmi yana wa Kiristan aiki, Kiristan musulmi aiki. Kai za ka musulmi ya ɗauki amana ya bi ba musulmi ba, ya ba wa Kirista amana.
Haka shi ma Kirista ya ɗauka ya ba
Ba musulmi amana. Ka gane ba? To yanzu mun zo wani zamani ne, shine alamun cewa ƙarshen duniya ya zo.